Littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, littafin da yake ƙara gyara mana sallamu tun daga kabbara har zuwa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu dace. A matashiyar karatunmu shafi na 120. Italatu hadha alqiyam wa wujub itmi'inan fihi. Kafin ci gaba da karatu, muna amfani da wannan dama muna mika ta'aziyya ga wannan rasuwa da aka yi. Allah ta'ala muke roƙo ya jiƙanta ya gafarta mata. At the same time kuma muna amfani da wannan dama muna shi kuma murna ga shi ɗan uwa Malam Umar mai sautin da'awa, ya samu ƙaruwan ɗiya mace. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma wannan yarinya albarka. Allah ta'ala ya sanya ta shigo a sa'a. Allah ya ba mahaifiyar lafiya, shi kuma baban Allah ya buɗa masa hanyoyin arzikin da zai tarbiyyantar da ita tarbiyya islamiyya. Wannan karatu da muke yi na gyaran sallah, wallahi ana samun nasara sosai. Dan yanzu in ka ga an tsaya sahu sai ka ga da yawa ƙafafuwan mutane sun tsaya daidai wa daida. Ko ba komi samarat ne na wannan karatu ɗin. Abubuwa da yawa an gyaggyara su sosai wanda da kurakure ake yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da haska mana kurakuran da muke a cikin ibada, kuma ya ba mu hanyoyin da za mu gyara su gabaki ɗaya. Italatu hadha alqiyam, wannan tsayuwa da ake magana a kanta, ana so in mutum ya ɗago ya ɗan tsaya ya ɗan daɗe. Wace tsayuwa ce wannan? Ɗagowa daga ruku'u ita ce muke magana ai. Ba so ake da ka ɗago daga ruku'u kawai kai maza ka tafi sujjada ba, kamar ana tsunkulinka. Wani fa idan yana sallah, wallahi malam, yanda ka san ana mai cakulkuli. Yanda ka san ana mai cakulkuli. Kil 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 haka za ga yana ta yi kamar remote, kamar ana abin ga ana sarrafa shi da remote. So ake malam in kana sallah, ka yi sallah ɗin sallah. Eh, ka yi ta a cikin natsuwa, ka yi ta kasancewa kana gaban Allah. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'al qiyamuhu hadha qariban min ruku'ihi kama taqaddam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana sanya wannan tsayuwan tashi tana kusa da ruku'unsa, yana daɗewa a ruku'u, a ɗagowa ma in yayi sai ya ɗan jima. Bal kana yaqumu ahyanan hatta yaqula alqa'il qad nasiya. Wallahi wani lokaci sallallahu alaihi wasallam yana ɗagowa daga ruku'u, in ya ɗago sai ya ƙi tafiya sujjada, sai sahabbai su dinga tunanin, ah, wai ko ma ya manta cewa ɗagowa ruku'u yayi, ko ya manta ne ya ɗauka cewa tsayuwa ce ta karatun Fatiha da karatun sura, saboda yanda yake daɗewa suna cewa ko ya manta ne, min tsuli ma yaqum, saboda tsayuwan shi dogo tsayuwa. Wa kana ya'muru bi itmi'inani fihi fa qala al-musii li musii salatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni cewa a natsu a lokacin da aka ɗago daga ruku'u, yana gaya ma wancan da ya lalata sallansa, yana ce masa thumma rfa ra'saka hatta ta'tadil qa'iman, ka ɗago kanka daga ruku'u sai ka daidaita kana tsaye, ka tsayi sosai. Fa ya'khudhu kullu 'azmin ma akhadahu, kowace gaba ta koma inda take. Wa fi riwayatin wa idza rafa'ata, idan ka ɗago daga ruku'u, fa aqim, ka tsaya, fa aqim sulbaka, ka tsaida gaɓoɓinka, warfa ra'saka, ka ɗaga kanka, hatta tarji al'izama ila mafasilaha, har kowace gaba ta koma asalin yanda take. Wa dhakara lahu annahu la tatimmu salata li ahadin minan nasi idza lam yaf'al dhalika. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai cewa idan mutum yayi sallah bai yi haka ba to ba shi da sallah. Bi ma'ana idan mutum yayi sallah ya ɗago daga ruku'u bai tsaya ya natsu ba, yana ɗagowa bai ma gama miƙewan ba kawai sai ya tafi sujjada, annabi ya ce ba shi da sallah.
Shi ya sanya idan ka ɗago daga ruku'un kamala, ka tsaya ka daidaita cak a tsaye, yawwa, masha Allah, yanzu ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Daga nan sai cikin natsuwa sai ka tafi sujjada. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yanzuru Allahu azza wa jalla ila salati abdin la yuqimu sulbahu bayna ruku'iha wa sujudiha. Duk wanda baya cika ruku'u da sujjada, Allah baya kallon sallansa. Kenan idan Allah bai kalli sallansa ba, zai ansa? Allah ba zai ansa. Sai Allah ya kalli sallanka sannan zai amsa. To in kana so Allah ya anshi sallanka, ka cika ruku'u, ka yi ruku'un daidai, ka cika sujjada, ka yi sujjadan daidai. Yanzu mun gama da ruku'u, mun yi ruku'u, mun ji abin da ake faɗi a cikin ruku'u, mun ɗago daga ruku'u, mun ji abubuwan da ake faɗi a ɗagowa daga ruku'u, mun ji irin natsuwan da ya kamata mutum ya yi a wurin ɗagowa daga ruku'u. To jama'a, yanzu za mu tafi sujjada. Abin kaɗan kaɗan aka fara, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, gashi mun kusa yin raka'a ɗaya. Allah ya sanya duk gaɓar da muka wuce shi kenan mun wuce ta kenan, ba za ka ƙara yin kuskure a cikinta ba. As-sujudu. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam yukabbiru, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kabbara, wa yahwi sajidan, sai ya tafi zuwa ga sujjada. Mun faɗi da ake yin kabbara ɗin, mun ɗan haska 'yan kurakuran da muke yi a cikin kabbara, kuma da yawa mun gyara. Allahu akbar ba wani aiki ba ne mai wahala, ba wani kalmomi ba ne wanda sai ka tattakura ka tattakura kanka. Abu ne mai sauƙi wallahi. Za ka ga cewa kuskuren ma ya fi daidai ɗin wahala. Ko ba gane ba? Idan ka kalla da daidai ɗin da kuskuren, wanda ya fi wahala? Sai ka ga kuskuren ya fi daidai ɗin wahala. Yanzu ka ce Allahu akbar da wanda ya ce Allahu akbar, dan Allah wane fi wahala? Na biyun ya fi wahala. Ya takura kanshi, ya yi abin da babu, kuma bai samu lada ba. Na farkon kuma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi kenan fa. Wallahi ba wahala ba, sai ka je ka ta nemo tajwidi, ka ta wani tajwidi ko wani kalkala, Allahu akbaro, akbari, akbar, duk wannan ba a ce ka aikata wannan ba. Allahu akbar, rawan din kawai daure ta zaka yi, dauri kawai zaka yi mata akbar, akbar. Amma akbara, akbari, akbaro, duka babu wannan a cikin kabbara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Annabi yana yin kabbara sai ya tafi sujjada. Wa amara bidhalika al-musii salatuhu fa qala lahu: la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta, sallan mutum ba ta cika har sai ya ci gaba da gaya masa, hatta ya qul sami Allahu liman hamidahu, har sai mutum ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, hatta yastawi qa'iman, thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar, thumma yasjudu hatta tatma'inna mafasiluhu. Idan yayi sujjada din, ana so gaɓoɓin shi su natsu a cikin sujjada din, ba a so mutum da yayi sujjada ya ɗago. Wa kana idza arada an yasjuda kabbara. Annabi ya kasance idan zai yi sujjada yana yin kabbara, Allahu akbar, wa yujafi yadayhi an janbihi thumma yasjudu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana nesanta ainihin hannuwansa daga jikinsa. Ana baya matse hannunsa lokacin da ya sujjada. Zan yi practical ɗinsa. Ba matsa hannunsa yake ba, yana ɗan buɗawa ne haka. Thumma yasjudu, sannan yayi sujjada. Wa kana ahyanan yarfa yadayhi ila idza sajada. Wani lokaci, wani lokaci, ba kowane lokaci ba. Wani lokaci idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sujjada yana tsaye, sanda zai yi kabbara ya tafi, sai ya ɗaga hannunsa, Allahu akbar, sai ya tafi sujjada. Wani lokaci kuma baya yi. Ina fata an fahimta. Wani lokaci yayi, wani lokaci baya yi. Al-khururu ila sujudi ala al-yadaini. Tafiya sujjada mutum ya sauka da hannuwansa. Eh, duka karatu yana da alaka da juna. In mun gama, in ta kama practical sai ai. Wa kana yada yadayhi ala al-ardi qabla rukubatayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sujjada yana sanya hannuwansa su fara taba ƙasa kafin gwiwoyinsa, kamar yadda yake a mazhaban mu ta Malikiya. Hannunka ya fara tafiya ƙasa.
Wa kana ya'muru bidhalika fa yaqulu: idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruk al-ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukubatayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku zai yi sujjada, kada ya sauka kamar yadda raƙumi ke sauka. Wal yada' yadayhi, mutum ya fara sa hannunsa, qabla rukubatayhi, kafin gwiwoyinsa. Mun ji wannan da kyau? Hannu ya fara sauka, sannan gwiwa ta sauka. Tamam? Bari mu gani in mun je ƙarshen karatun shi ma zai kawo cewa gwiwa ta fara sauka ta duka abubuwa guda biyun ya su. Wa kana yaqulu: innal yadaini tasjudani kama yasjudul wajh. Hannuwa guda biyu suna yin sujjada kamar yadda fuska take yin sujjada. Fa idza wada ahadukum wajhahu, idan ɗayan ku zai aje abin ga fuskansa, falyada yadaihi, to ya sa hannunsa. Kada mutum ya yi sujjada kuma ya ɗage hannuwansa. Ana son da hannuwa da fuska sun mannu da ƙasa. Falyada yadaihi wa idza rafa'a falyarfa'ahuma. Idan mutum ya ɗago daga sujjada ɗin kuma sai ya ɗago hannuwan nasa. Kada mutum ya ɗago daga sujjada kuma ya bar hannuwansa a ƙasa. Wa kana ya'tamidu ala kaffaihi wa yabsutuha. Annabi sallam yana dogara da tafukan hannunsa kuma yana shimfiɗa su. Idan an zo yin sujjada, bayan Allah, ba dunkula hannu ake yi ba, miƙar da 'yan yatsun ake yi, kuma ba a buɗa su haka, ba a buɗa su haka. Haka ake haɗa 'yan yatsun, ake haka a ɗora su a kan ƙasa, duka su kalli alƙibla. Wa yadhummu asabi'ahuma, annabi yana haɗa su. Wa yujihuhuma qibla alqibla, annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar da 'yan yatsunsa zuwa ga alƙibla. Ba a yin sujjada haka, kaga 'yan yatsunka ba su kalli alƙibla ba. Ba a yin sujjada haka, 'yan yatsunka ba su kalli alƙibla ba. Haka za a yi sujjada, 'yan yatsunka su kalli alƙibla, su kalli alƙibla. Wa kana yaj'aluhuma hadwa minkabaihi, ya kasance yana sanya 'yan yatsun nasa, hannun nasa, abin ga daidai daura da kafaɗansa. Wa ahyanan hadwa udhnaihi, wani lokaci kuma daidai daura da kunnuwansa. A wajen sujjada, idan kai sujjada, hannunka ya zama daidai kafaɗanka ko kuma daidai kunnuwanka. Wa kana yumakkinu anfuhu wa jabhatuhu min al-ardi, da ida yani goshinsa da hancinsa yana manna su akan ƙasa. Wa qala musii salatuhu: idza sajadta famakkin lisujudika. Idan ka yi sujjada, to ka tabbatar da sujjadanka, ka yi sujjadanka mai kyau. Wa fi riwayatin: idza anta sajadta, idan za ka yi sujjada, fa amkinta wajhaka wa yadayka, ka tabbatar da hannuwanka da fuskanka sun taɓa ƙasa. Hatta yatma'inna kullu 'azmin minka ila mawdi'iha, idan kai sujjadan kowace gaba ta samu natsuwa. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la salata liman la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibu al-jabhataini, ma yusibu al-jabbaini. Mutum idan yayi sujjada, yani sallan shi bata yi ba in dai hancinsa da goshinsa ba su mannu akan ƙasa ba. Ana so goshi yana kan ƙasa, hanci ma yana kan ƙasa. Kada mutum ya sa goshinsa kuma ya ɗago hancinsa kamar yana kallon baya. Wa kana yumakkinu aidan rukubatayhi wa atrafi qadamaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗora gwiwoyinsa a kan ƙasa da kuma ‘yan yatsun ƙafansa yana makkanar da su a kan ƙasa. Duka za mu practical a ƙarshe insha Allah. Wa yastaqbil bi suduri qadamaihi bi atrafi asabi'ihi alqibla. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa digadigansa kuma yana lankwasar da ‘yan yatsunsa su kalli alƙibla. Wa yarusu aqbaihi, yana jera, yana haɗa dunduniyansa. Wa yansubu rijlaihi, yana kafe ƙafafuwansa. Wa amara bihi, kuma yayi umarni da ayi haka. Wa kana yaftahu asabi'ahima, ya kasance yana caka ko yana kafe ainihin ‘yan yatsunsa. Fa hadhihi sab'atu a'dha kana sallallahu alaihi wasallam yasjudu alaiha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada ne akan waɗannan gaɓoɓi guda bakwai. Gaɓoɓin sujjada guda bakwai ne. Su ne kamar haka: alkaffaini, tafin hannun dama da tafin hannun hagu, ana so sai ya taɓa ƙasa. Wal qadamaini, da ƙafafuwa guda biyu. Wal me, mun samu nawa kenan? Kaffaini wa rukubataini, da ƙafafuwa guda biyu da gwiwoyi guda biyu. Ba mun samu guda huɗu ba kenan? A cikin bakwai saura nawa? Saura uku. Wal qadamaini, da ƙafafuwan shi guda biyu. Mun samu guda nawa? Guda shida. Saura nawa? Saura ɗaya. Wal jabhatu wal anfu. Kenan mun samu guda takwas? A takwas mana. An ce da goshi da hanci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da goshi da hanci abu ɗaya ne a wajen sujjada. Da goshi da hanci abu ɗaya ne a wajen sujjada. Wa qad ja'ala sallallahu alaihi wasallam adwaini al-akhiraini ka adwin wahidin fi sujudi haythu qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya waɗannan gaɓoɓin guda biyu kamar gaba guda ɗaya ne a wajen sujjada, shine ainihin goshi da hanci. Wa amara an yasjuda, Annabi sallam ya umarni a yi sujjada. Wa fi riwayatin umirna an nasjuda. A wata ruwayan Annabi ya ce an umurce mu da mu yi sujjada ala sab'i a'zumin, akan gaɓoɓi ko kan ƙasusuwa guda bakwai. Sai ya ce alal jabha, akan goshi, da Annabi zai yi nuna, wa ashara biyadihi ala anfihi, sai Annabi ya yi nuni haka goshi, ya haka goshi, ya yi nuni da goshin da kuma hanci din. Wal yadaini, da hannuwa guda biyu, wa fi lafzin kaffaini, wata ruwayan kuma tafuka. Wa rukubataini, da gwiwoyi guda biyu, wa atrafil qadamaini, da saman kafafuwa, yan yatsu kenan. Wala nakuffu thiyab wa sha'r. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kana sallah ko idan ka zo sujjada, kar ka tattara rigarka. Ba a tattara riga, ba a tattara gashi idan Allah ya sanya kana da baiwan gashi da yawa. A wurin sallah, a wurin sujjada ba a tattara gashi kuma ba a tattara riga. Idan kai alwala, bawan Allah, hannun riganka na nannaɗe, kafin ka shigo sallah ka saki hannun riganka. Annabi baya so ana sallah ana abin ga wani wuri na nannaɗe, kafan wannan ka sake ta. Malin malin. To Allah ya sanya ma za mu gita da wannan karatun, kila shi ya sanya ma na zo da malin malin. Malin malin ba a so za ka yi sallah malin malin ɗinka tana naɗe haka. A'a, ba a so. Annabi ya hana. In za ka yi sallah da malin malin, sakinta za ka yi, ka baje ta, ita ma ta yi sallah. Yawwa, kana sallah malin malin ɗinka tana sallah. Ba a naɗa kaya, ba a naɗa tufafi lokacin da ake sallah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, Annabi yana cewa idza sajada al-abdu, idan bawa zai yi sujjada, sajada ma'ahu sab'a arab, ana so abubuwa guda bakwai su yi sujjada tare da shi: wajhahu wa kaffahu wa rukbatahu wa qadamahu, duka mun yi bayani. Wa kana fi rajulin salla wa rasuhu ma'qusun min wara'ihi. Annabi ya gaya ma wani, ya faɗi dangane da wanda ya salla gashinsa yana ɗaure ta baya. Sai manzon Allah ya ce masa inna ma mithlu hadha mithlu alladhi yusalli wa huwa ma'kufun. Wannan yana sallah ne kamar mutumin da yake a daddaure. Ba a so mutum ya sallah a tattakure. Wa qala aidan dhalika kaful shaitan. Yace wannan ai irin sallan shaitan ce, wannan irin ɗabi'a ce ta shaitan, mutum ya sallah a tattakure. Ya'ani ma qad shaitan, ya'ani maghraz as-sufr, wannan daurin da yayi ya ce irin na shaitan ne. Wa kana la yafrishu dhira'ahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin sallah, wurin sujjada baya shimfiɗa zira'insa, wannan tsintsiya hannu din baya shimfiɗa ta akan ƙasa, baya shimfiɗa ta akan ƙasa. In mun zo practical din za mu gani. Bal kana yarfa'uhuma, yana ɗagawa alal ardi. Abin ga waɗannan tafin hannun ne kawai yake sa akan ƙasa, amma nan daga nan zuwa nan ba sa taɓa ƙasa. Wa yuba'iduhuma an jambaihi, kuma yana nisanta su daga jikinsa, hatta yabdu bayad ibtihi min wara'ihi, har idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sujjada ana ganin ainihin gashin hammatarsa ta baya.
Wa hatta law anna bahimatan aradat an tamurra tahta yadayhi marrat. Annabi yana yin sujjada ne har koda dabba, ya ƙaramar dabba kamar kyanwa, mage, tana so ta wuce, za ta iya wucewa ta ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yubalighu fi dhalika hatta qala ba'd ashabihi. Annabi yana kai matuƙa a wurin yin sujjada da kyau sosai, har sahabbai suna cewa inna kunna lana'awili rasulillah, wallahi har tausaya ma Annabi muke idan ya zo wurin yin sujjada, sai da yanda yake ƙoƙari yayi ta daidai, sahabbai suka ce har tausaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam muke yi. Mimma yujafi bi yadayhi an janbihi idza sajada, ta yanda yake nisanta hannunsa da jikinsa a lokacin da yake yin sujjada. Wa kana ya'muru bi dhalika, Annabi ya yi umarni da haka, fa yaqulu. Kuma wannan sujjada ce irin ta maza irin ta mata, maza da mata da haka za su yi. Annabi yana cewa idza sajadta, idan zaka yi sujjada ya kai bawan Allah, fa dha'aka faika warfa'a marfaqaika, ka ɗora ɗan abin tafukan hannunka akan ƙasa, ka ɗaga murfaƙaika, shine gwiwan hannunka, ka ɗaga shi daga ƙasa, kada gwiwan hannunka ta taɓa ƙasa, kar ta matse jikinka. Wa yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujjada, wala yabsutu ahadukum dhira'aihi in bisati kalbi, kada ɗayanku ya shimfiɗa zira'insa daga nan zuwa nan, kada ya shimfiɗa shi a ƙasa kamar yadda kare yake shimfiɗawa. Wa fi lafdhin akhar wa hadithin akhar, wala yafrish ahadukum dhira'aihi iftirashil kalbi, kada ɗayanku ya shimfiɗa ‘yan hannuwansa ga baki ɗaya kamar yadda kare ke shimfiɗawa. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tabsut dhira'aika bast sab'i, kada ka shimfiɗa ‘yan yatsunka kamar yanda zaki yake shimfiɗa ‘yan yatsunsa. Menene? Wadda'am ala rahataika, ka ɗan samu balance. Wata jafi an dab'aika, ka ɗan buɗa. Fa innaka idza fa'alta dhalika sajada kulla adwin minka ma'aka. Idan ka yi haka, to kowace gaba da ke jikinka ita ma ta yi sujjada tare da kai. Kun yi sujjadan tare. Wujudu itmi'inani tumaninatu fi sujudi. Wajabcin natsuwa a cikin sujjada. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ya'muru bi itmamir ruku'i was sujudi. Annabi yana umarni a yi sujjada a cikin natsuwa, a cika sujjadan, kuma a yi ruku'u a cikin natsuwa a cika shi. Wa yadribu liman la yaf'alu dhalika mithl al-ja'i, yana ba da misalin wanda baya cika ruku'unsa da wanda baya cika sujjadansa kamar mai jin yunwa ne, ya akulu tamratan wa tamrataini la tughniyani anhu shay'an. Mutumin da yake jin yunwa ya daɗe bai ci abinci ba, sai ka bashi dabino guda ɗaya ko dabino guda biyu, idan ya ci zai ƙoshi? Ba zai ƙoshi ba. To haka wanda baya cika sujjadansa da wanda baya cika ruku'unsa, sallansa ba cikakkiya ba ce, cikinsa bai cika ba, wancan mai yunwan kenan ko, to shi ma sallan shi bata cika ba. Wa kana yaqulu innahu min aswa'in nasi sarqa, wanda yake dan tsambari a cikin sujjada da ruku'u shine wanda yafi kowa iya sata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yahkum bi butlani salati man la yuqimu sulbahu fi ruku'i was sujudi, wanda bayan shi bai miƙe ba a cikin ruku'u da sujjada, Annabi ya ce bai yi sallah ba. Kama sabaka tafsiluhu fi ruku'i, kamar yadda muka yi bayani a cikin ruku'u. Wa amara musi salatu bi itminani fi sujudi kama taqaddama fi awwal babi. So wannan shine a ainihin sujjada, yanda ake yin sujjada da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shimfiɗa hannuwansa da gaɓoɓin da ake yin sujjada da kuma bayanan da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dangane da sujjada. Nan za mu tsaya sai mu ɗan bayani akan yadda ya kamata mutum ya yi sujjada ɗin. Yanda za ka yi sujjada, bawan Allah, yanzu gashi kana tsaye, according to karatun da muka yi a nan wurin, yanzu ka gama karatun Fatiha, ka gama karatun sura, ka yi ruku'u, ka ɗago. Yanzu nan mun ɗago daga ruku'u, kuma har yanzu kafanka dai tana saiti, har yanzu kafanka tana saiti. An gane ko? Saboda haka yanzu gashi zaka tafi sujjada. Karatun da muke a nan wurin shine hannunka ya fara taɓa ƙasa, haka ne ko? Kafin gwiwanka.
Haka kenan. Yanzu zaka ce Allahu Akbar. Kun ga yanzu hannuna ne ya fara taba ƙasa, sannan gwiwata ta sauka, sannan goshi ya sauka. To yanda mutum zai yi, ‘yan yatsunsa wannan ana so su kalli alƙibla. Muƙaddara nan ne alƙibla. Kun ga ‘yan yatsun yanzu gabaki ɗaya sun kalli alƙibla. Ina fata an fahimta. Wannan zira'i na nan wajen ba a so ya taɓa ƙasa, nan ne kawai ake so ya taɓa ƙasa. Haka goshi da hanci duka suna ƙasa. Ƙafafa, ga yanda ƙafafuwa ake so su yi a lokacin da kake sujjada. Ba a ware ƙafa haka, haɗe su ake yin haka. Kuma ‘yan yatsun ka yi bakin ƙoƙarinka su kalli alƙibla. In sun kalli alƙibla duka, abin da ake so kenan. In kuma ba za su iya kallo duka ba, to fattaqullaha mastata'tum. Haka ake yi da ƙafafuwa. Ba a ɗaga ƙafa haka, ba a ɗaga ƙafafuwa, haɗe su ake, ba a buɗa su. Haka ake yin sujjada. Hannuwa wannan ba a yin sujjada a matsa haka, sai dai in larura ta zo. A haka ake yin sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sujjada yana buɗawa haka sosai, saboda shi liman ne, ba kowa a kusa da shi. Amma kai tunda kana cikin sahu, yanda larura ta zo ma haka za ka yi. ‘Yan yatsunka sun kalli alƙibla, ka buɗe nan wajen. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce sujjada wadda maza da mata duka haka za a yi. Hannunka yana daidai kunnenka ko kuma yana daidai kafaɗanka, daidai kunne ko daidai kafaɗa. Wannan shine sujjada ta farko kenan. A fahimtar malamai, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi sujjada, fala yabruk ahadukum kama yabrukul ba'ir, eh, kada ɗayanku ya sauka kamar irin yanda raƙumi yake sauka. An gane ko? To wasu malamai suka ce to kenan raƙumi in zai sauka yana fara sauka da gwiwansa ne. Zai fara sauka haka, sannan ya sauka da hannuwansa. Kuma Annabi ya ce kada ɗayanku ya sauka irin ta raƙumi. Sai waɗannan malaman suka ce to in ka tashi sauka kawai za ka fara sauka da hannuwanka ne. An gane ko? Za ka fara sauka da hannuwanka sannan gwiwanka. Malaman kuma da suka ce a'a, in za ka yi sujjada ka fara sauka da gwiwanka, an gane ko, sannan hannunka. Su ma suka kawo hujja da cewa Annabi ya ce fala yabruk ahadukum kama yabrukul ba'ir, kada ɗayan ku ya sauka kamar da raƙumi ke sauka. Dukan su hadisi guda ɗaya shine hujjojinsu. Wannan ya ce ku fara sauka da tafuka da hannuwa, wannan ya ce ku fara sauka da gwiwoyi, kuma dukansu sun kafa hujja da hadisi guda ɗaya, kada ku sauka kamar yadda raƙumi ke sauka. To sai a kalla yanzu ya raƙumi ke sauka, ina ne hannun raƙumi, ina ne ƙafansa?
Ƙafafuwan gaba su ne.
Eh? Kafafuwan gaba su ne hannu ko kafafuwan baya su ne hannu? Eh? Kafafuwan gaba shine gwiwansa? Sai kun ga su ma a hadisin sai kalla ko? Yanzu sai kaga cewa to shi raƙumi ya yake sauka, ai shi raƙumi asalin haka yake ko? Idan zai abin ga zai zauna ko idan zai kwanta haka yake yi, sannan ya haka, ko nan yake fara saukarwa ƙasa sannan ya saukar da nan wurin. Kaga wannan mun samu wanda suka san ilimin raƙumi kenan. Na gaban yake fara sauka, dan in ma kana kan raƙumin in baka riƙe da kyau za ka iya faɗowa. Za ka ji yayi rakwab sannan kuma sai yayi haka. An gane ko? Tayyib. Duka dai malaman sai suka tattaru suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine shi raƙumi idan zai sauka ba a hankali yake sauka ba, yana sauka ne yif. An gane ko? To sai aka ce in mutum zai sujjada kada ya sauka yif, ko da hannu zaka sauka ko da ƙafa zaka sauka, kar ka yi irin saukar raƙumi. Kada za ka yi sallah a ji ka yi pap, ka ba malam sai ka fasa mana tayar sai. To irin wannan saukan ne Annabi ya hana. Amma in zaka sauka da hannu ahalan wa sahalan, in zaka sauka da gwiwa ahalan wa sahalan, amma kar kai irin saukar raƙumi. Saukar raƙumi shine sauka da ƙarfi. Ina fata an fahimta. Na'am.
Malam, amma a cikin hadisin ai manzo Allah ya ambaci hannaye.
A cikin hadisin Annabi sallam ya ambaci hannaye cewa ɗayan ku ya sauka da hannunsa. Akwai ruwayan da bata zo da sauka da hannayen ba, shi ya sanya aka samu irin wannan. Ina fata an fahimta. Ala ayati halin sauka da gwiwa din ko sauka da hannun, duka wanda kaga wani yayi Kowa da ainihin inda ya fahimta, babu iskali a ciki, ba matsala insha Allah ta'ala. Ina fatan mun fahimta. Don Allah ta'ala kai mu gobe sai mu tashi a abin da ya shafi azkar ɗin da ake a cikin sujjada. Yauwa, kun ga wurin sujjada ɗin da yawa wani in yana sallah idan ya zo sujjada da malam malam sai ka ga ya naɗe, ko wani ma ya tattare sannan ya yi sujjada. To annabi ya hana haka. Ka sa malam malam, eh, to ita ma ba ta yi sallah yanda take a haka, kakka naɗe ta. Ka yi ruku'u na
In kai kaɗai ne ko?
Ko ba kai kaɗai ba ne.
Amma malam za ka neman
Na ni yanzu da ne sallah na tare mutane wuri, eh.
Za su taka, ai ga naka ƙarami ne ai.
Ok, wasu manya. To annabi da ya hada dai kame kaya.
Ai sai kai haka hannunka yana ya fita.
Gaskiya Amma ba malam malam ba, wani lokacin ko ƙaramin
Kai haka mu gani.
Eh.
Hannunka A hannunka sai kai haka ai.
wani na kusa da kai yana iya.
Yawwa, matsalar da za a samu kenan, wanda kusa da kai zai idan nema kire ya gama kuma kwancin wannan. To matsalar da ake samu, tashin sallan mu yana bambanci. Da sallah iri ɗaya ake yi, an gane? Da sallah iri ɗaya ake yi, in an ɗago daga sujjada za a taso ga baki ɗaya. Daga baya sai wani karatu ya zo na da jasatul israha, ai daga baya zo. Da union ake sallah lafiya lau. Daga baya akwai karatun tuntuni, amma su mutanen da kila ba su ga maslahan tabbaka wannan karatun ba. To yan zafin sunna suka zo suka kawai sunna sunna, an gane ko? To sai aka zo yanzu wasu a masallaci yanzu an raba kai, wasu su yi jasatul isra, wasu kuma su ƙi. Liman wani yana yi, wani liman baya yi, wa haka za wa haka. To tunda abin ya zo haka shikenan sai ya tafi a haka, an gane ko? To ala ta halin dai riganka kar ka naɗe ta, sai dai inda larura. Idan akwai larura sai a naɗe.
Yawwa, wannan shine da
Shine idan akwai larura sai a naɗe, idan babu larura a sake ta, ita ma ta yi sallah.
Liman za ka yi.
Yawwa, in kai da liman sai ka baje ta, in kuma kai mamu ne an samu larura. To Allah ya sanya mu dace. Ita larura tuqaddaru bi qadariha.
Wajen sujudan nan.
Na'am.
Da yawa mutane.
Yawwa, a wajen sujjada idan ya zamana, yawwa.
Da kake magana a buɗe hannun nan.
Na'am.
Sai dai kai kaɗai ne.
Idan kai liman ne ko an kai kaɗai ne, amma in cikin sahu ne.
Wani yana tare da kai a cikin sahu amma shi ya bankare hannun.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Amma da yawa muke sallah haka.
Jama'a, mu ji karatun nan da kyau ƙwarai da gaske. A cikin sallah
Muna sallah ma ya wani ya bankare hannunka ya tankare ka haka.
Idan ka ce za ka buɗe hannunka za ka taku kai, ba ma a wurin sujjada ba, a wurin ruku'u ma. Wani kuna ruku'u da shi zai ga abin ba daidai ba ne. Fattaqullaha mastata'tum. Karatun nan idan misali ka samu kanka a wurin kai, in mun gama karatun nan insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala mu sa ahalari. Zaka ji a cikin ahalari idan ma aka matsa mutum a cikin sallah ya kasa yin ruku'u ya zai yi? Idan yanzu ana ruwan sama a cikin abin ga sallan juma'a misali, ga mutane a waje, ya kamata a yi? Cikin masallaci ya kamata su shigo. Sahun yana ɗaukan misali, masallacin yana ɗaukan sahu 10, a mai da masallacin sahu 15. A yi sahun gab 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 gab. Duk za mu zo karatun a cikin ahalari insha Allah ta'ala. In Allah ya gama wannan za mu yi ahalari. Ahalari ya tantance bayani, ya yi bayani filla filla bi iznillahi ta'ala. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya fi mu ni da ku baki ɗaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.